الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ina yi wa ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a yau wannan yammaci na Alhamis 12 ga watan Jumada akhir, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 5 ga watan Januwari shekara ta 2023 miladiya. A wannan headquarter mai albarka ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kano, masallacin Sheikh Jafar Mahmud da ke unguwar Tudun Murtala. Mun haɗu a wannan guri domin taya ɗaya daga cikinmu, ‘yar uwarmu, abokiyar aiki na abin da ya shafi da'awa, murna na ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mata na samun abokin rayuwa, ma'ana miji na aure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan rayuwar aure da za ta shiga, ya azurta ta da dukkanin alkhairai da yake azurta ma'aurata da shi, ya kare ta daga dukkanin wani abin ƙi, ya kuma azurta ta da zuriya tayyiba. Kasancewar ɗabi'ar irin wannan zama galibi idan an zo za a yi shi, to za ana yin magana ne akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure, saboda ita ce munasabar da ta haifar ko ta janyo da ai wannan zama ɗin. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yake faɗa ma bayinsa wata alama daga cikin alamomi da ɗan adam zai yi tuntuntuni a cikinta, kuma take ƙara tabbatarwa da duk ɗan adam mai hankali na samuwar Allah Maɗaukakin sarki ɗin, sa'ilin da ya zamanto kayi lura da nazari akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ɗin. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana gaya wa ɗan adam cewa yana daga cikin alamomi waɗanda suke nuna lallai akwai samuwar Allah Maɗaukakin sarki, lallai Allah Maɗaukakin sarki al'amuran da ya wanzar a ban ƙasa al'amura ne waɗanda suke cike da hikima, suke cike da wa'azi da tuntuntuni ga wanda ya sa zuciyar shi ko Allah ya haska ƙirjin shi na zai yi tuntuntuni ɗin. To yana daga cikin alamu da Allah ya sanya ɗin shine samar da ko wanzar da sunna ta auratayya a tsakanin jinsi na ɗan adam. Allah yana gaya ma wa ɗan adam a ɓangaren maza na cewa ya halitta musu mataye waɗanda suke daga gare su ne irin jinsinsu, sai sanya wasu abubuwa waɗanda da su ne rayuwar auren nan za ta inganta, da su ne za a samu nutsuwa ta auratayya ɗin, da su ne haƙiƙanin ma'ana ko manufa da ta sanya Allah Maɗaukakin sarki ya samar da ko ya sunnanta aure a jinsin ɗan adam za ta tabbata. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa, ku samu kwanciyar hankali, ku samu sukuni da ake cewa a Hausance. Allah ya sanya tausayi da jin kai, ya sanya ƙauna da soyayya a tsakanin ma'aurata. Duk sanda aka ce an sa rasa waɗannan abubuwa ɗin a tsakanin ma'aurata, to lallai rayuwar auren ba za ta kai ga wannan gaci da ake fata ta kai ga, ba za a samu wannan sukuni ɗin da ake fata a samu ba, saboda an riga da an zare waɗansu manyan rukunai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya na zamantowar aure an samu nutsuwa a cikinsa. Don haka shi ya sa shari'ar musulunci sai ta sanya Samuwa ko tabbatuwar cewa lallai akwai soyayya tsakanin ma'aurata cikin al'amuran da ta ba wa muhimmanci a gurin shirye-shirye na gudanar da aure. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kafin Allah ku rage kai ka wannan, ina da matsala in ana ta wannan hankali na yana ɗan rabuwa, afwan. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa kafin ya zamanto an kulla igiya ta aure ko an kulla alaka ta aure, to lallai akwai buƙatar cewa wannan mace da za a zuwa aura a tuntubi ra'ayinta akan abin da ya shafi wannan miji da ya zo yake neman aurenta. Duk da yake ba ita ce take riƙe da akalarta cewa na san aura ta aurar da kanta ba, to amma sai umarni da cewa shi wanda yake riƙe da akalar ba a bashi dama saboda cikakken ikon da yake ganin yana da shi na kawai idan ya ga miji ya dace da ko mai neman aure ya dace da yarsa kawai ya aurar da ita kai tsaye ba, sai aka mishi umarni da ya saurara daga gare ta, ya ji ra'ayinta, shin wannan wanda ya zo neman auren tana son sa ko ba ta so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba a aurar da budurwa, ba a aurar da budurwa har sai an tambaye ta ra'ayinta game da wanda ya zo neman aurenta. Shi sa har sai ya sanya alama daga cikin alamomin da za a gane cewa budurwa an tambaye ta ra'ayinta akan wani, kina son shi ko ba kya son shi, saboda kunya da mace take da shi musamman a irin wannan shekaru din, sai ya ce izininta alamar ta yadda shine shirinta. Wannan daga cikin alamomi. Ita kuma mace wadda take dama ta taba aure, sai ce to dama wannan a haqqu bi nafsiha, ta ita tafi cancanta da ta bayyana menene abin da take ra'ayi ko ta yadda da shi na abin da ya shafi wanda ya zo neman aurenta. Wannan a ɓangaren mace kenan. A ɓangaren miji din shi ma karan kansa, addinin musulunci bai ce ka je kai aure a kudindine matar da baka san kana son ta ko baka son ta ba. Shi sa hadisi ya inganta daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya nemi auren wata mace, ma'ana yana so ya aure ta, to idan ya samu dama ya ga daga gare ta abin da zai sanya shi ya so ta to ya gani. Ma'ana kenan ba a yadda ka zo ka auri mace baka san ma wace ce ita ba. Ganin ta bisa ka'idoji da dokokin da shari'a ta gindaya ana ganin alama ce ko dalili ne da zai tabbatar da shin wannan matar za ta dace da irin matar da kake so ko kuma akasin haka ne. Saboda irin yadda sha'anin soyayya yake da muhimmanci a cikin zamantakewa ta aure. Akwai hadisi da Imam Tirmidhi ya fitar da shi daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi lokacin da ya je neman auren wata mace, yayi baikonta ko da ake cewa a Hausance, ma'ana ya nemi aurenta, sai manzo Allah yake ce mishi idan ka samu dama ka je ka ga wannan mata da zaka aura, ma'ana kar ka aure a kudindine, domin wannan yafi bayuwa da cewa a samu soyayya a tsakaninku. Waɗannan duka dalilai ne da suke nuna irin yadda addinin musulunci ya ba mawa abin da ake sa ran cewa zai kai zuwa ga samuwar soyayya a tsakanin ma'aurata muhimmanci. Ma'ana ya ba da dama na a yi ƙoƙarin a ga juna ko a san juna ta yadda za a tantance meye ra'ayin da ake da shi akan juna kafin a kai ga ƙulla igiyar aure. Soyayya a rayuwar aure al'amari ne mai muhimmanci, shi sa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba bai gushe ba face yana buga mana misalai daban-daban daban da suke nuna irin yanda annabi da iyalansa suke da soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an rawaito a hadisin Amr bin al-As radiyallahu anhu yake cewa wata rana ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wane ne a cikin ɗan adam ya fi soyuwa a gare ka? Ma'ana wane mutum ne wanda kake son shi sama da kowa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan tambayar a matsayinsa na manzo, a matsayinsa na annabi, a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na jagora na al'umma, a matsayinsa na alƙali a cikin wannan al'umma wanda duk abin da ya faru gare sa ake komawa, a matsayin shi namiji wanda yake auren mata ba ɗaya ba ba biyu ba a wannan lokaci, a matsayinsa na uba wanda yake yana da ‘ya'ya, A matsayinsa na ɗan adam wanda yake da abokan mu'amala na yau da gobe, akwai abokai, akwai ‘yan uwa na jini, akwai kaza, akwai kaza. Amma kai tsaye ana yi mishi wannan tambaya da aka ce, ya Rasulullahi, wa ka fi so? Sai ya ce Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Wannan kadai ya isa ya nuna mana irin matsayin da Nana Aisha take da shi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ita kadai ce matar da yake aure ba, amma ana tambayar shi wa ka fi so, ita ya ambata. Don haka shi mai ruwayar hadisin, ma'ana sahabin hadisin, sai ce ya Rasulullah, a cikin mazafa. A wata ruwayar ya ce ba ina tambaya akan iyalanka ba, ina tambaya akan sauran mutane, wa ka fi so? Sai ya ce mahaifinta. To abinda nake so in nuna mana a nan gurin shine lallai akwai soyayya tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa. Guri na biyu ko misali na biyu da zai ƙara nuna mana cewa lallai akwai soyayya a gidan annabta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da matar shi na Khadija radiyallahu anha har Allah ya karɓe ta, bai hada ta da wata mace a ƙarƙashin inuwar aurensa ba. Bayan ta rasu ya auri Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, ya auri na Aisha, ya auri wance, ya auri wance cikin matayen da ya aura. Amma na Aisha ta ce ban taɓa kishi akan wata mace sama da irin kishin da nake yi akan Nana Khadija ba. Gashi dai ba mu zamani ɗaya da ita a ƙarƙashin inuwar aure a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda irin yadda annabi yake nuna kulawa akan dukkanin al'amarin da ya shafi Nana Khadija. Nana Aisha ta ce wata rana zai iya yanka dabba ya kasa wannan nama, in ya tashi ya cire sai ya ce wannan a ɗauka a kaiwa aminiyar Nana Khadija wance, wannan a ɗauka a kaiwa ƙawar Khadija wance, saboda irin yadda yake ƙaunan Nana Khadija da kuma ƙarfin soyayya da take a tsakaninsu. Sai Nana Aisha ta ce har sai da na ɗan ji ƙaiƙayi a zuciyata akan wani irin kulawar da yake akan duk wani abu da ya shafi Nana Khadija, ba wai ƙaiƙayi na ƙyashi ko takaici ba, sai dai kishi da ake cewa kumallon mata. Har ta ɗaga baki take ce mishi, ya Rasulallah, Allah ya musanya maka Khadijan nan babbar mace, yanzu gashi ka auri budurwa wadda take yarinya da take kan ganiyarta a ƙananan shekaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai musanya min makwafin Nana Khadija ba. A irin waɗannan riwayoyi da suke nuna irin abubuwan da suka gifta a kan wannan maudu'i, akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Nana Aisha, inni ruziqtu hubbaha, ni ɗin nan kan an azurta ni da ƙauna da soyayya ne tana na Khadija. Kun ga kenan a nan gurin misali ne karar da zai bayyana mana irin yadda annabi yake son matarsa Nana Khadija radiyallahu anha, kuma a lokaci guda yake son wa Nana Aisha radiyallahu anha. In aka zo ko bayani akan abin da ya shafi nuna soyayya ga iyali ko tsakanin ma'aurata a aikace, to zan buga mana misali guda ɗaya tak cikin abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda take cewa, wanda hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim duka sun fitar da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tafiya da ita irin yadda yake yi idan tafiya ta kama shi zai tafi da wani ɓangare daga cikin iyalansa, dan haka sai ya tafi da Nana Aisha a wannan tafiya. Sun tafi, suna dawowa daga wannan tafiya da aka yi, sai sarƙar wuya ko abun wuya na Nana Aisha sai ya tsinke, sai ya bata, ma'ana ta shafa kirjinta sai ta ji bata ji sarƙarta ba. Dan haka kai tsayewa za ta kokawa bata ga sarƙa ba, mijinta da take a tare da shi. Da haka sai ta kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban ga sarƙata ba. Ta tafi tare da manzon Allah suka je ana laliban wannan sarƙa tana na Aisha, ina take, ina ta fada, ina ta shige. Sahabban manzon Allah su ma ba su aje ido sun tsaya suna kallon su ko suna jira ba, su ma sai suka bazama aka tafi ana nemo sarƙar Nana Aisha masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina sarƙar ta take. Wanda wannan ya kai ga har aka yi jinkiri na lokacin da aka shirya ko ya kamata a ce an bar wannan guri da aka yada zango. Masu neman sarka suna ta neman sarka ba a gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo inda aka yada zango, la'alla yanayi na gajiya na tafiya, Nana Aisha sai ta miƙe kafarta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya matashi da cinyarta yana kwance, sai bacci ya ɗauke sa. Su kuma ana can ba a ga sarkar Nana Aisha ba. Dan haka tunda tafiyar a tare ake da Sayyidina Abubakar, sai wani yanki na sahabbai a lokacin suka je suka same shi, ya Abubakar, dubi yanayin da Aisha radiyallahu anha ta sanya mu a ciki, ba ma tare da ruwa, kuma gashi kusa da inda muke ma babu ruwa, bare mu ce da mun tashi za mu samu ruwa, idan lokacin sallah ya riske mu a gurin nan yaya za a yi? Tunda sun san cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, in lokacin ta yayi za a yi. Da haka sai suka je suka kaiwa wa mahaifinta korafin yanzu yaya za a yi saboda sarkar wance ga abin da ake ciki. Sayyidina Abubakar kai tsaye ya tafi inda Nana Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ta. Yana zuwa sai ya sami annabi a kwance akan yayi matashi da cinyar Nana Aisha, bacci ya ɗauke shi. Shi kuma ga abin da ya zo da shi a zuciyar shi na ganin cewa zai tsawatar mata saboda duk dalilin ta ne wannan abin ya faru, amma baya so ya tashi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dinga zunguran Nana Aisha a kugunta, ita kuma ta ce na kasa yin motsi da yawa saboda kar in tashi annabi sallallahu alaihi wasallama daga baccin da yake yi. Har ya faɗa mata abin da ya faɗa mata na me ya faru, me aka yi kaza, wanda wannan jinkiri har ya kai lokacin sallah shine dalilin da Allah madaukakin sarki ya saukar da hukuncin yin taimama. Wannan misali kadai ya isa ya nuna mana irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake darajta matan shi, kuma yake ƙaunar su, kuma yake nuna musu soyayya a bayyana a aikace, ba wai kawai da baki ba. Dan mu gane kawai soyayya ba furuci bace a baki kadai, soyayya tana buƙatar fassarar aiki da zai gamsar da abokin zama cewa lallai ana son shi, kuma lallai ana ganin girman shi, lallai ana jin tausayin shi, ana jin kanshi, ana tarairayar farin cikinsa. Idan muka fuskanci wannan asar din a misali, za mu ga ita karan kanta na Aisha abin da ta yi na cewa gashi ana zungurinta amma ta ƙi motsi mai ƙarfi saboda me? Saboda kar annabi ya tashi. Soyayya ce ko ba soyayya ba ce? Kulawa ce ko ba kulawa ba ce? Don haka da waɗannan misalai guda uku kaɗai sai mu fahimci cewa ashe rayuwar aure dole ne ana buƙatar a samu soyayya a cikinta. Kuma wannan soyayya ba wai zamananci ba ne, ba wai wani abu ba ne ba da turawan yamma suka zo mana da shi, ba wai wani abu ba ne ba da yake a'a wani bakon al'amari ne, dama can mu muna da shi a tsari da bigire na addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar da aka mishi matar shi na Aisha a matsayin amarya, ya miƙa mata madara ta sha. Wannan ba soyayya bace? Soyayya ce. Nana Aisha ta ce suna cin abinci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za ta ɗauki abin sha ta sha, in annabi ya tashi zai ɗauka sai ya saita bakinsa daidai inda ta sha. A matsayinta na mace za ta ji lallai an bata kulawa kuma an nuna mata soyayya. Don haka rayuwar manzon Allah da iyalansa cike take da mu'amala wadda take cike da ƙauna da jin ƙai da tausayi, wanda da wannan ne idan mutum ya yi ƙoƙari ya sanya haka a cikin rayuwar aurensa to zai samu nutsuwa. Amma idan kika yadda da wannan karatun da aka zo da shi yanzu na mata, ai aure sai haƙuri. Na yadda babu rayuwar da idan ba a sanya haƙuri jagora ba, ba za a ci nasara ba. Amma ba shi yake nuna wai kaɗai haƙurin nan na rashin daɗi ba ne ba, haƙuri ne na yau da gobe. Ki samu yadda a zuciyarki cewa yanda kike son mijin nan shi ma yake son ki, to akwai sa ran cewa za ku tarairayi wannan soyayya taku ku zauna a gidan auren ku lafiya. Amma in kika ɗauka cewa rayuwar aure da an yi aure babu soyayya ta ƙare, to kin samu matsala. In kika ɗauka cewa zaman haƙuri ɗin nan kawai da yau da gobe ita ce kaɗai rayuwar aure, kin samu matsala. Za ki rayu cikin rayuwa wadda take a bushe, ke ba kya samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin ta, ballanta naki ba ma wa abokin rayuwarki wannan nutsuwa da kwanciyar hankali. Ina fatan mun fahimta. Domin idan da tana ƙarewa to da addini ya nuna mana za ta ƙare. Sai dai abu ɗaya da yake wanda shine abin da nake so in nusar da mu akan shi shine yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Duk abin da za a fara shi da kaifinsa da zafinsa da ɗumi-ɗuminsa, dole yau da gobe, yau da gobe zai zamanto ya huce. Idan kika girka abinci, duk yanda abincin nan yayi daɗi, duk yanda ƙanshinsa yake tashi, idan kika ajiye shi ya zamanto ya huce, kika zo kina so ki ci da daɗin rai, kina tunanin zaki ci shi a haka da daɗin rai, sai kin yi me? Sai kin ɗumama shi. To kwatankwacin haka rayuwar aure take. Soyayya a rayuwar aure tana buƙatar wasu abubuwa da ma'aurata duka ɓangarori biyun za su yi riko da shi domin farfaɗo da Ko riƙe mutunci na wannan soyayya ko rayuwar soyayya a tsakaninsu. Idan kika zuba mata ido, yau da gobe za ta murƙushe ta, ta binne ta, ta yi jana'iza, baki san ma san da aka yi ba. Sai dai kawai ki wayi gari kiga kawai ke zaune kike a haka, ina wannan soyayyar, ina wannan tarairaya, ina wannan kulawa, ina wannan kaza din, duk ya ƙare. Ki rasa dalili, sai ki dawo kina cewa ai maza haka suke, daga an auro ki an kawo ki gida shikenan. Shi ma in ya fita, ai mace kai dai ka ƙyale su kawai, sai a waya sai a mi, amma da ka kasu gida ka rasa duk wannan abubuwan ina suke. Kullum haka ne tsakanin ɓangaren maza da ɓangaren mata, kowa yana zargin juna. A bisa ƙoƙarin tabbatar da ko riko da samar da soyayya a tsakanin ma'aurata shine malamai waɗanda suke masana halayya ta ɗan adam da sanin menene ɗan adam, me halinsa, me abin da yake so, me baya so, tare da lura da bambance-bambance da yake ɓangarorin duka guda biyu ɗin, suka fitar da wasu abubuwa da suka sanya musu cewa mabuɗai na soyayya guda biyar. Ma'ana wasu abubuwa ne da idan aka yi riko da su a gidan aure, kika yi ƙoƙari kika gano menene mukullin mijinki a gurinsa, menene mukullin da zai buɗe miki soyayyarsa, shi ma ya gano menene mukullin soyayyarki a gare shi, to shi kenan sai ki ga kun samu rayuwarku bata zamanto ta ginshe ku nan da nan ba. Lokaci zuwa lokaci za ku riƙa farfado da waɗannan abubuwa a tsakaninku na matsayi na ma'aurata. Waɗannan mabuɗai su ne abin da nake so in tunatar da amarya, in tunatar da waɗanda suke ɗaki cewa ga wasu abubuwa da ya kamata mu koma mu tunatar da kanmu, mu kalli rayuwar aurenmu mu gani. Waɗannan abubuwa guda biyar ba wai an faɗe su ba ne ba wai saboda su su kaɗai ne jal, akwai wasu, amma dai suna da matuƙar muhimmanci, kuma mutane da yawa sun taru akan wannan a matsayin dalilai da suke fassara cewa lallai ana nuna maka soyayya idan aka yi su. Mukulli na farko suka ce kalmomi waɗanda suke ƙunshe da ƙarfafawa da yabo da kambama wanda ake yin magana da shi akan wani abu da ya cimma na nasara na rayuwa, wani abu da ya samu na ci gaba, wani abu da ya yi na alkhairi. To sai a yi amfani da wasu kalmomi da ake ganin cewa gashi waɗannan kalmomin an ambace su za su nuna ma wa ma'abocinsa ko wanda ake gaya ma waɗannan kalmomi lallai an yadda cewa ya yi wani abu na alkhairi. Ɗan adam duk inda yake yana son a yabi alkhairinsa, duk inda yake yana son a yabi alkhairinsa. Ke a matsayinki na mace yanzu, idan kika yi kitso, kika yi ƙunshi, kika sa sabon ɗinki, kai wata ko ɗan sakakken abinci ta idan miji bai ce ya ji daban ba sai ta ji ba daɗi. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine makullin soyayyar taki. Ke kina so a faɗi abin da kika yi na alkhairi, ya ambata miki, ya nuna miki ya ji daɗi. Kai, wancan abincin nan yau ya yi daɗi, masha Allah, ni na daɗe ma ban jikin girki mai daɗin wannan ba, da Allah ki riƙe abubuwan da kika zuba a girkin nan, gaskiya zaki kuma sake min shi. Zaki ji daɗi ko ba zaki ji ba? Sai kin ji wani nishaɗi. Ko mata da yawa da zaki magana da su kullum complaint ɗinsu kenan, ai na yi kitso, shi wallahi da ki da kake duk ɗaya, shi ba zai yaba ba, shi duk kwalliyar da zaki ba zai gani ba, shi kaza shi kaza. Saboda me? Kin rasa wani abu wanda yake muhimmi a zuciyarki. Don haka in ke kina son wannan a matsayinki na mace, to miji ma a matsayinsa na namiji yana buƙatar waɗannan kalmomi daga gare ki. Kai, masha Allah, wallahi wane kana ƙoƙari, Allah dai saka maka da alkhairi a rayuwar nan da ake ciki, dubi hidimar da kake yi da mu, dubi kaza, dubi kaza, Allah dai ƙara rufa asiri. In abu ya siyo duka wannan ka siyo, sannan ka da ƙoƙari, ni so ne ma da baka siyo ko da kaza da kaza ba, a gaba sai a ƙara sa a siyo, duk ka hada, gaskiya kana ji da mu, mun gode, Allah saka da alkhairi. Nasarar nan da ka samu ta aikin nan, wallahi alhamdulillah, ni dama na kyautata maka zato, tunda aka saka a gurbin nan na san ba za a ji kunya ba, dan akwai ƙoƙari, akwai jajircewa. Sai kiga ko mutum yana wani murmushi murmushi, yana jin daɗi a zuciyarsa, yana jin cewa an yabe sa daga inda yake buƙata a yabe sa, an nuna cewa abin da yi na alkhairi ne, an yadda da yana da tasiri kuma ya samar da wata nasara. Bari mu buga misali da Nana Khadija radiyallahu anha na irin yadda ake amfani da kalmomin da aka san cewa miji yana buƙatar su a lokacin da yake buƙata da kuma irin tasirin da suke yi. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril a karo na farko yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, annabi ya shiga hali na tsoro, na firgici, na ganin abin da bai saba gani ba.
Da annabi ya tashi ya fito daga kogon Hira, gurin waye nufa? Matarsa na Khadija radiyallahu anha. Da ya je ya gaya mata, ya shiga ya ta fahimci halin damuwar da yake ciki, ta saman mishi da nutsuwa a matsayinta na mace wadda ta yadda akwai nutsuwar da Allah ya adana a gurinta ta mijinta. Kalmomin da ta fara ambata mishi shine, kai kam Allah ba zai tozarta ka ba. Kalma ta farko kenan. Ta yadda da shi, ta dawo mai da yadda da me da kansa, ka yadda Allah ba zai tozarta ka ba. Sai ta ci gaba da ka dalilai, kai mai riƙon amana ne, kai mai kyautayi ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne. A take waɗannan kalmomi mai suka zamanto ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Magani suka zamanto, sai suka zamanto kamar wani abu da zai yi tausasa mishi kaifin abin da yake ji a tare da shi na tashin hankali da firgicin da ya shiga. To da irin waɗannan kalmomi mata da yawa suna cin nasara na samun abubuwa da yawa a tare da mazajensu, ba ma kaɗai magana ta soyayya ba, har daidai da abin da za a kira shi da kyautayi, kai ba kyautayi ba, sauke hakkin ma idan mace ta fahimci mijinta mai son irin waɗannan kalmomi ne kuma take sa su a guraben da ya kamata, to za ta samu haƙƙoƙinta da Allah ya ɗora masa yana sauke mata cikin sauƙi, domin namiji bisa ɗabi'arsa yana son ya ga an kambama shi, a nuna cewa lallai yana da muhimmanci. Don haka mukulli na farko shine kalmomi waɗanda suke kunshe da ƙarfafa gwiwa da yabo da nuna alkhairin da wanda ake isar da waɗannan kalmomi ya aikata suke a gare shi. Abu na biyu ko mukulli na biyu suka ce shine samar da lokaci a tsakanin masoya, ko mu ce a tsakanin ma'aurata, wanda za su riƙa gudanar da tattaunawa a tsakaninsu na abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da gobe, maslahohinsu, matsalolin iyalinsu, manufofin rayuwarsu, kai da ma hira ta yau da gobe da take ta rayuwa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a tsakanin ma'aurata. Kuma ina tsammanin duka za mu yi ittifaki da ku cewa ba wanda bai so idan yana cikin damuwa ya tattauna da wanda yake so. In kana tattaunawa da wanda kake so, ka bashi lokaci, ko in ce ya baki lokaci, ya saurare ki, ya fahimce ki, ko ba a samu fitar matsalar ba, za ki samu wani nau'i na nutsuwa a cikin zuciyarki. To haka al'amarin yake. Ma'auratan da ba su yi wa kansu tarbiyya na su zauna su riƙa hira da juna suna tattaunawa da juna ba, za ki samu cewa soyayya a tsakaninsu ko shakuwa yau da gobe tana duskurewa. Sai a wayi gari kullum sun zama wa juna kamar baki, saboda abin da yake damunta ba za ta iya gaya mishi ba, abin da yake damun shi ba zai iya gaya mata ba. Da haka yake da kyau a matsayinki na macen aure ki samar wa da kanki wani tsari na musamman na irin lokaci da zaki ware da zai zamanto tattaunawa tana gudana tsakaninki da mijinki na abin da ya shafi rayuwarku da yau da gobe, na abin da ya shafi manufofinku na rayuwa, na abin da ya shafi hira wadda za a yi taraha da sauran al'amura. Kakki ce bayi da lokaci, kamar yadda ke ma karki ce ni na yi ni ina aiki a gida, ni kaza ni kaza. Duk kankantar lokacin nan karki rasa samar da shi a tsakaninku, komi kankanta shi, ko ba za ki amayar da duka abin da yake ranki ba, ya zamanto an da ya samu. Hausa suna cewa wai da baki kirin gwara baki baki, da a ce an rasa duka dilim gwara a samu ko ɗan kaɗan ne. Yau da gobe ki san tasirin da wannan kaɗan ɗin zai miki ba. Wannan shi ma muna da misali daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin kun san labarin hadisin nan da Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito, don ta zauna ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana bashi labarin matayen nan guda 11 da suka zauna suna tattaunawa a tsakaninsu, kowace tana faɗan ɗabi'a na irin yadda mijinta yake mu'amalantar ta a zamantakewa ta yau da gobe. Wannan ta ce mijina kaza da kaza ne, waccan ta ce mijina kaza da kaza, wanda ake cewa hadithu Ummu Zar'i. Ina jin kun san labarin hadisin. Nana Aisha ta zauna tana taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin Annabi fa a matsayin shi na shugaban al'umma, ya shirya yaƙi, ya saurari fatawa, ya koyar, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ya ware lokacin da ya zauna Nana Aisha tana ta mishi wannan dogon labarin kuma yana sauraron ta har a ƙarshe hirar ta zamanto ta dawo tasu ce ta tsakani. Domin me? To yanzu kin gama bani labarin nan, ni kuma yaya matsayina yake a gurinki? Ko ya Rasulullahi ya kaza da kaza. Ashe ana zaunawa a tattauna a yi hira a tsakanin ma'aurata. Idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samar da lokacin da zai yi hira da iyalinsa, ina ganin babu wani dan adam din da hidima da yau da gobe Da al'amuran rayuwa zai ce wai ba za su ba shi damar da duk ƙanƙantar lokaci zai rasa a tsakanin mu'amala ko tattaunawa tsakaninsa da iyalinsa ba. Sai dai abu ɗaya da nake so in ja hankalin mata a daidai wannan gabar, kuskuren da mata suke aikata na irin tasirin da wayoyin hannu suka yi mana da irin yadda suke ɗauke hankulan wani lokaci. A irin waɗannan lokuta ɗin miji zai dawo gida, zai zo ya tarar da ke ya baro hayaniyar waje da sauransu, yanzu ya zo ya baki lokaci, ke kuma kina hira, kina chatting, kina kaza, ko kuma shi ma haka ɗin. Domin mata da yawa suna wannan complaint ɗin na cewa za ki zo ki zauna wayarsa ce a hannunsa, hirarsa yake so yayi da sauran abubuwa. To a nan gurin a matsayinki na mace, ki yi ƙoƙari ki fahimci wane ne mijinki, menene abin da yake so ɗin, me abin da baya so, menene yanda zaki ki mai dabara ki dawo da hankalin shi, ko ba a samu kaso mafi rinjaye ba, a yi ƙoƙari dai ya zamanto an samar da irin wannan tattaunawa ɗin a tsakanin ma'aurata. Abu na uku wanda suke furtawa ko suke ambatawa a matsayin kyau, a matsayin makulli wanda yake tabbatar da
Soyayya a tsakanin ma'aurata, suka ce kyauta. Kyauta tsakanin ma'aurata. In na ce kyauta, ba ina nufin kawai yanzu wata kasan ta fara hararo gashi nan an miƙo min kwalin waya sabuwa, ko an siyo min atamfa an kawo min ba, ko ya ce min kwashe kujerun ɗakin ki zan canja miki, ko ya kullo envelope ko check ya ce ungo. Duk ba ina nufin wannan ba. Ina nufin ke ɗin nan ki sai ɗan turare ki miƙa miki, ki sai ɗan link ɗin da yake sawa na kaya ki bashi, ki ɗan sai wani abu ki yi miki gwargwadon hali da damar da kike da shi. Kar ki ce to ai shi ne
Ni kan ina na ga kuɗi, ni kan ina na kaza. Wallahi kyauta tana da tasiri da take da shi a cikin zukatan ma'abotan da aka yi mawa wannan kyautar. Shi sa addinin musulunci da ya san haka din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cewa tahadu tahabbu, ku yi kyauta a tsakaninku sai me ku dasa soyayya sakamakon wannan kyautar. Duk sanda zai zamanto zaka ba ma wa mutum wani abu na kyautayi na miƙawa, zai ji yana ƙaunar ka a cikin zuciyar shi. To ina ga ma'aurata? Mata sun ɗauka cewa kawai namiji ne zai musu kyauta. Ke ma kina da damar da zaki yi kyauta, kuma kar ki matsanta ko ki tattare tunaninki ki ɗauka sai kin sai wani abu na ƙarya ko wani abu mai kuɗi mai tsada ko wani kaza ko wani kaza. Da Allah ki gwada ki ba ma wa kanki wannan assignment ɗin ki gani, ki sai wani abu da kike ganin yau da goben mijinki yana buƙatar shi cikin al'amuran da yake rayuwa da su. Hula ce, takalmi ne, turare ne, agogo ne, menene, ɗan jacket ɗin waya ne, ɗan kaza ɗan kaza, abin da kika san cewa zai farin ciki da shi, ki gwada bashi ki gani. Wani tun a lokacin sai ya nuna miki irin tsananin farin cikin da ya yi da wannan abun. Wani kuma ya dinga nanata miki kenan, kin ga kazan nan da kika bani. Wani kuma duk ba zai haka ba idan ba mai ɗabi'ar magana ba ne ba, sai dai ki ga yana yawaita mai amfani da wannan abun saboda ya ji daɗin sa a cikin zuciyarsa. Don haka kyauta tana daga cikin makullai masu matuƙar muhimmanci na abin da ya shafi tabbatar da soyayya a tsakanin mutane ma, ballantana kuma a tsakani na ma'aurata. Abu na huɗu ko mukulli na huɗu da suka ce shine ayyuka ko hidima da ma'auraci zai yi domin farin ciki ko domin hidima ma abokin rayuwarsa. Mace ta yi hidima saboda me? Ta sanya farin ciki da kyautayinta a mijinta, kamar yadda shi ma ya yi haka ɗin saboda sanya farin ciki da nuna soyayya da ƙauna ga wannan mata da yake aure. Wata za ta ce hidindimu na yau da gobe, to ai a bayyane suke, ai kaza ai kaza. Ki yi ƙoƙari ki kalli mijinki, ki fuskance shi, ki gane menene abin da yake so ki yi mishi na wata hidima ta musamman. Wani namijin yana buƙatar duk sanda ya fita ya dawo daga gida, to ya zo ya tarar kin yi mai abincinsa, kin ajiye mai a killace a kawwama, ko baya jin yunwa kuma ko ba zai ci ba a wannan lokacin. To wannan shine mukullansa. Wani namijin ba wannan yake buƙata ba, duk abin da ya cire ya rataye ya ajiye na amfaninsa, idan ya dawo ya ga kin killace wannan abin kin ajiye mai, sai ya ji farin ciki, ya ji daɗi a ransa, ya ji ya ƙara sanki. Wannan shi shine mukullinsa. Wani ba ke da shi ba, so yake ya ga kina yi wa mahaifiyarsa hidima, wannan kin gama cinye shi. Wani ƴan uwansa yake so ya ga kin kyautatawa, wannan kin gama da shi. Wani kaza, wani kaza, wani kaza.
So da haka ki yi ƙoƙari ki gane wani aiki ne ko wace hidima ce wadda in kika yi ma wa mijinki yake zamanto ya bashi wani tasiri na musamman, sai ki yi ƙoƙari ki bunƙasa wannan abun, ki ƙawata shi, ki ci gaba da maimaita shi, domin wannan shine mukullin da kike da shi na soyayyarki a cikin zuciyar shi. Abu na ƙarshe shine abin da suke cewa abin da yake na body contact, ma'ana alaƙa da take tsakanin jiki da jiki tsakanin ma'aurata. Wannan wani fanni ne mai zaman kansa, kuma yake da buƙatar lallai mace mai dabara ta zurfafa tunaninta da gane menene abin da mijinta yake so daga gare ta, wane yanayi yake so ya ga ta yi, me yake buƙata ya ga ta aikata. Kar ki zamanto irin matan nan da kawai da kin ji labarin abu sai ki kwaso, sai ki yayi moke maki, abin nan da 'yan zamani ake cewa copy and paste, kawai ki kwafo ki zo ki liƙa a gidanki. A'a, akwai buƙatar duk abin da kika ji to ki kalli mijinki, ki kalli rayuwar gidanki, ki ga me kuke buƙata, menene mijinki yake so. Wata idan mijinta kaza yake so, ke naki mijin wannan bai dame shi ba, bai ma burge shi ba. Sai ki karanci mijinki, sai ki fahimci menene abin da yake buƙata, me yake so a irin wannan ɓangaren, sai ki riko da shi. Wannan watakila wani shine mukullinsa, domin wallahi akwai namijin da bai damu dan baki abinci da wuri ba, bal ma bai damu ba abincin naki ko ya daɗi ko kar ya daɗi, shi dai kadaran kadaran in dai zai ci, an ji abin nan da ake cewa wai ci kar ka mutu, to kawai dai in dai zai ci ya ji ya toshe yunwarsa, to shi shikenan bai da matsala. Bai damu wai ya zo ya ga wai kin yi kyale-kyale da kawa a ɗaki da me da me kaza ba. Shi sa wani lokaci mata sai ku ga wasu matan da a zahiri ku inda za a ba ku bayro da takarda a ce ku buga musu maki na irin watakila abubuwa da suke yi na kula a matsayinsu na mata a cikin zamantakewar aurensu, watakila sai ku ba su ma zero saboda yadda kuke ganin maybe ba su kula ba. Amma watakila tana da wani mukulli da ta riƙe tun da ta fahimci mijinta ga abin da yake so, sai ta yi riko da wannan abin, sai ya zamanto ta samu soyayya. Sai ku ga kanku ya kulle, ku ga mace wata ba wani kwakwarar tsafta ba, ba wata kwalliya ba, ba wata mai ba, amma tana ne nan ɗin miji ba a taɓa ta. Ranta idan ya ɓaci, hankalin shi in yayi dubu ya tashi, ran wance ya ɓaci, me kike so? Ta yi ta bintsira bintsira ana binta, saboda tana riƙe da mukullin. To don haka ni abin da nake cewa har kullum, kamar yadda na buɗe da a farko na ce waɗannan mukullai guda biyar ba su kaɗai ba ne ba mukullai na riƙon soyayya ko samar da danƙon soyayya a tsakanin ma'aurata, amma dai sun tattaro abubuwa masu yawa da na tabbatar yanzu duk wanda take nan gurin watakila wata mata auno ta gano nata mukullin, kuma da mai ba wai dan bata san shi ba, sai dan bata mai da hankalinta akan wannan abun ba. Da haka in kika gane wani mukulli ne mukullin zuciyar mijinki, to sai ki riko da wannan mukullin, ya zamanto kullun kina ƙawata shi, kina ƙoƙarin aikata shi, kina yawaita yin shi saboda ya samun miki da riƙon danƙon soyayyarki a cikin zuciyar mijinki. Domin wannan al'amari ne da idan aka rasa shi a zamantakewa ta aure, to ina tabbatar da ke ba za ki samu jin daɗin da kike buƙata ba, kamar yadda shi ma ba zai samu jin daɗin da yake buƙata a matsayin mata wadda yake zaune da ita na aure ba. Karkari abu na ƙarshe da zan rufe mana da shi shine watakila wata yanzu za ta iya cewa, yaya zan yi in gane to mu kullum, ya zan yi in gane wanne ne mijina a ina ya fada? To ga wasu alamomi ko wasu abubuwa guda biyu da in kika yi ƙoƙarin kika auna su, zai yi wahala ya zamanto kin rasa gane menene makullin soyayyarki a gurin mijinki. Abu na farko shine duk sanda ya kasance wani abu kika aikata wa mijinki na aiki ko na hidima ko na kaza, ki riƙa amfani da hankalinki da lurarki, wannan lurar ta mata da suke da ita ta gano al'amura masu zurfi, to ki amfani da ita a nan fannin. Ki karanta yanayin mijinki, body language ɗin shi, sanda kika yi wani abu wani musamman, al'amura waɗanda suke na musamman. Domin kamar yadda na faɗa, maza su ba su da yawan magana kuma ba su fiye bayyana abubuwa yau da gobe. Akan samu wanda za su bayyana take yanke, yanzu ki abu sai ce kai amma kin yi kyau, amma wani ba zai yi ba, wani murmushi kawai zai yi, shi a gurinsa ya bayyana jin daɗinsa. To da haka ki sa lura ki gane yanayin mijinki sanda duk kike yi mishi wasu abubuwa waɗanda suke na yau da gobe na zamantakewar ku, sai ki gane abin da yake sa shi farin ciki da wanda zai sa shi farin ciki. A haka kina wannan laliban za ki gano menene naki mukullin. Wani kuma ba a wannan ba, a maganarsa za ki fahimta, domin yadda zai riƙa mita akan wani abin da ke wataƙila sai ki ga bai taka kara ya karya.
Wani namijin yana so kawai zaman ki a cikin gida, ya tuna cewa duk inda ya je da zai samu matarsa a cikin gida, to shi shine nutsuwarsa da kwanciyar hankali. Ya aka kika gane haka? Kin gane da yanda yake mita idan kika fita kika kai magariba ya riga ki dawowa gida, to ya dinga baƙin rai kenan, sai kin yi ta fama kan ya sauko. To tunda baya so, yayi. Dan haka da kalmarsa ko complain ɗinsa ko ƙorafinsa akan abin da kike aikatawa wanda ransa zai so, to sai ki gane lallai wannan abun yana da muhimmanci a gurinsa. Shi kenan sai ki yi ƙoƙari ki kiyaye wannan abin da yake so ki yi in ki aikata, matuƙar ba saɓon Allah ba ne ba, domin ke dama me kika je nema? Me aka je nema a gidan aure? Aljanna. Hanyar aljanna ki nema, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya zaman ki lafiya da mijinki da yi miki da'a cikin abin da yake bai kauce ma wa shari'a ba, hanya daga cikin hanyoyin da za su kai ki dodar
Har zuwa aljanna maɗaukakiya. Don haka sai ya zamanto in kika gano waɗannan, rayuwar aurenki a gidan duniya ta zamanto aljannar duniya wadda za a yi fatan ta miƙa ta kai har zuwa aljanna wadda take ta lahira. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya tabbatar da zaman lafiya a gidaddajin aurenmu, ya azurta mu da ƙauna da kyautayi da jin ƙai a tsakaninmu da mazajenmu. Dukkanin abin da yake na fitina ko na damuwa ya kare mana shi a cikin zamantakewar mu ta aure. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a wannan aure. Fitintunu da ake neman tsari da su a rayuwar aure, Allah ya kare su daga shi. Alkhairi da ake nema a rayuwar aure, Allah ya tabbatar musu da shi. ‘Yan matanmu da zawarawanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da mazaje na ƙwarai, ya ba su ikon kasancewa mataye na ƙwarai ga waɗannan mazaje na ƙwarai. Allah kuma ya azurta al'ummar musulmi baki ɗaya da nagarta da zuriya wadda take tayyiba, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam.